مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا ثلاثة wacce take 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, daidai da 25 ga watan uku, watan March kenan, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2025. Kuma wannan shine karatunmu na kusa da na ƙarshe a wannan azumi insha Allah ta'ala a wannan masallaci. In Allah ya kai mu gobe Laraba daga ƙarfe 4 ɗin nan zuwa 5, to muna gayyata kowa da kowa domin rufe wannan karatu da yin khatma, sai Allah subhanahu wataala ya kai mu baɗi. Muna gayyata kowa da kowa domin a halarci addu'o'in da malamai za su yi. Da fatan Allah ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. To bayan mun karanta ayoyin jiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan wato nasara, wato Ahlul kitabi Yahudawa suka zo suna fassara at-taura da larabci suna gaya mu musulmai, annabi ya ce kasu gasgata su, kasu karyata su, su faɗi qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina zuwa ƙarshe. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allahu huwas samiul alim. Allah subhanahu wataala ya ce ku ce musu ba za mu biye ma san ranku ba, ba za mu biye ma addinin da kuke kai na bata ba, mu dai za mu biye ma nattabi'u. Yana daga cikin abin da wasu malaman tafsiri suka ce nattabi'u sibghatallahi, za mu bi rinin Allah ko kuma ku rizinci rinin Allah. Duk malaman tafsirin sun fassara za mu bi rinin Allah wanda shi aka umarce mu da mu lizimce shi, shine addinin Allah na musulunci wanda ya ɗora mu a kai, shine sibghatallah, rinin Allah, addinin Allah, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, addinin Allah na fitra wanda ya halicci mutane akan wannan addinin wanda babu canji, shi Allah ya umarnin mu bi. Me yasa Allah subhanahu wataala ya kira addini da sibgha, kamar rini? Saboda idan aka rina tufafi to wannan rinin tabbata yake a jikin tufafin da aka rina shi, har alamun shi su bayyana jikin tufafin, su rufe wancan din rijib ya zama babu shi, sai wannan alamun wannan rini din. To shi yasa Allah ya kamanta wannan addini da cewa rinin Allah. Allah ya riga ya rina mutane akan shi, ba wanda ya sai sauke su daga kan shi. Allah ya ce to su lizimci wannan rinin na Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wanda kaga an haife shi to an haife shi ne akan fitra ta musulunci wanda Allah ya halicci mutane a kanta. Shine faɗin Allah wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya alƙawari da mutane za su bauta mai, sun yadda Allah shine ubangijinsu. Ya rage nasu in sun zo duniya sun saba wannan alƙawarin, to ranar alkiyama Sa ɗanɗana kuɗansu. To Allah subhanahu wataala ya riga ya rina mutane akan wannan addinin, sai dai in mutum ya zo a nan duniya da wannan addinin da wannan rinin na Allah, fa abawahu yuhawidanihi aw yuyassiranihi aw yumajjisanihi. Sai dai a nan duniya iyayen shi ko su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi ba majusi. Har ma a hadisin manzo Allah ya cewa kamar yadda ake haihuwar, kamar yadda dabba ke haihuwar dabba, zaka ga babu wata mai daƙilallen hanci a cikin ta ko da tsatsan hanci, sai dai nan mutane su daƙila, su yanke hancin ko su mai wani abu, amma dai lafiya lau za ka ga ta haife ta dabba. To wai ma'ana duk wanda za a haifa musulmi za a haife shi, sai dai iyayen shi su mai da shi ba yahude ko wa nasari, amma Allah ya riga ya yi shi a wanda yake musulmai. Shi yasa ma yara ƙanana idan suka mutu to suna mutuwa ne akan musulunci, duk da wasu malaman na cewa za a yi musu jarabawa ranar alkiyama, to amma dai ala ayi halin an haife su akan fitra ta musulunci, sibghatallah, rinin Allah kenan. Na biyu kuma malamai suka ce saboda irin yanda nasara suke yi, idan aka haifa musu yaro ya kwana 7 sukan ɗauke shi su je su wanke shi su dirmiya shi cikin wani ruwa da ake ce mai wata ƙorama da ake ce mata al-ma'amudiyya. To wannan ruwan na al-ma'amudiyya ciki suke zuwa su dilmiya shi, in suka dilmiya shi suka wanke shi cikin wannan ruwa sai su ce yawwa al'ana sirta nasraniyan, yanzu ne ka zama ba nasari, an wanke ka da wannan ruwan kamar an rina ka kenan, yanzu ka zama cikakken kirista ba nasari bayan da za a yi ka fita. Allah ya ce ahab, ai wannan addinin da musulmai suke kai shine sirgatullah, shine rini na Allah. Wa man ahsanu min Allah sibga, wa yafi Allah kyautata rini? Ai ba wanda ya iya abu ya kai Allah iya rini, Allah ya fi kowa kyautata rini. Malamai suka ce zaka ga ma masu yin rini ma akwai kalar da ba su iya rinawa, amma Allah shi yana iya rina ta. Mai rini yana iya ɗaukan ja ya maida shi girin, ko ya ɗauki girin ya maida shi wata kala, ko wata kala zuwa wata kala, ko ya ɗauki fari ya maida shi baƙi. Amma malamai suka ce ka taɓa ganin mai rini kowane irin rini ne ya ɗauki kamar rigar nan ta jikina baƙa, a ce a ba wani mai rini da Allah ya maida ta fara kamar nan, zai yiwu? Zai yiwu a ba mai rini baƙar riga ya maida ta fara? Duk mai rinin duniyar nan ba wanda zai iya rinin baƙa ya maida ta fara, sai dai fara ya maida ta baƙa. To shi Allah saboda ya fi kowa iya kyautata rini, shi baƙi ma yana maida shi fari, domin yakan ɗauki zuciyar kafiri wacce take baƙi ƙirin, zulumatun ba'dha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Allah yakan ɗauki zuciyar kafiri wadda take baka ƙirin ya wanke ta da haske, ya mata rini da hasken imani da farin imani, zai ga ta koma farasal. Kaji Allah shi yana rina bakin abu ma ya koma fari, bakar zuciya ta kafiri sai rina ta koma farasal saboda hasken imani. Shi yasa Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibga, ai ba wanda yake Allah iya kyautata rini, ya rina baki ya koma fari, rinin da masu rini ba su iya rina irin wannan rinin. Wa nahnu lahu abidun, mu abiduna lahu, masu bauta ne ga Allah. Duk abin da Allah ya ce haka muke, muna bauta ma Allah. Ku ko kiristoci, nasara da Yahudawa, ai ba haka kuke ba, ku akwai abin da kuke bauta mawa ba Allah ba, abin da Allah ya ce ba haka kuke ba. To mu ko musulmai abiduna lahu, masu bauta ne ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka muna nan za mu bi rinin da Allah ya mana, shine na addinin musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya bar mu akan shi. Allah ƙara tabbatar da mu akan shi. Na'am.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مسلمون.
Wa nahnu lahu
ونحن له مخلصون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ya ce qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun.
Dalilin saukar wannan aya, su Ahlul kitabi ne suke jayayya da musulmai, suna cewa mu addinin mu shine da daddan addini, alƙiblar mu ita ce da dadda, kuma duk annabawa cikin mu ake aiko su. Mu ba mu san ana aiko wani annabi balarabe ba, da akwai wani annabi balarabe da ake aikowa da mun sani, mu ba mu san wani annabi balarabe ba. Suna jayayya da masu imani, suna nuna kamar su suka cancanta ma Allah ya aiko annabi cikinsu, kamar su ne zaɓaɓɓu, su ne ‘ya'yan Allah, su ne masoya Allah, su ne kaza, su ne kaza. Allah ya ce, a gaya musu ya Rasulullah, ƙul, ka ce musu, atuhajjuna na fillahi, yanzu kuwa riƙa jayayya da mu a cikin sha'anin Allah da falalar Allah, dan Allah ya aiko annabi balarabe ya zaɓe shi. To ya za a yi ku jayayya da mu a cikin sha'anin Allah, ga alhalin Allah ku ba ‘ya'yan shi ba ne? Ƙarya ne, ba kamar yadda kuke faɗi ba, ba ku ne masoya Allah kuma bayan mutane ba. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, Allah ubangijin mu ne ubangijin ku. To me bambancin mu da ku? Shi ya halicce mu, shi ya halicce ku. Zai iya aiko manzanni daga cikin ku kamar yadda zai iya aikowa daga cikin mu kamar yadda ya. Menene matsalar? Kuma walana a'maluna wa lakum a'malukum, sakamakon ayyukan mu namu ne, sakamakon aikin ku naku ne. Ba wani wanda zai ɗauki aikin wani, kowa nashi zai ɗauka. Aikin mu sakamakon shi na gare mu, aikin ku sakamakon shi na gare ku, na alkhairi ne ko sharri. Wa nahnu lahu mukhlisun, kuma mu masu tsarkake addini ne ga Allah, sabanin ku. Kaga kenan ma mu muka ma fi cancanta ma fiye da ku, tunda ku kuna ma Allah shirka. Mu ko wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu ikhlasi ne, mukhlisina lahu din, mu masu tsarkake addini da ibada ne ga Allah, ba mu bauta ma kowa sai Allah. In ma cancanta ne, mu muka fi ku cancanta da Allah subhanahu wataala ya zaɓi a cikin mu, ya aiko annabawa a cikin mu. Saboda haka babu wani bambanci tsakanin mu da ku. Ƙarya kuke, ku ba 'ya'yan Allah ba ne, ku ba masoya Allah ba ne koma bayan mutane. Ba ku kaɗai ne za ku shiga aljanna ba, wasu ba za su shiga ba. A Allah ubangijin mu ne ubangijin ku, da mu da ku duk ɗaya ne. Ku bayan Allah ne, mu ma bayan Allah ne, kuma mu masu tsarkake addini da ibada ne ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqa kanu hudan aw nasara. Koko kuna cewa ne a rayawanku a taku ƙaryai, kuna cewa ne inna Ibrahim, hakika Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da ɗansa annabi Isma'il, wa Ishaqa da ɗansa Annabi Ishaq, wa Yaqub da annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq, wal asbaq da 'ya'yan annabi Yaqub, jikokin Annabi Ibrahim ko jikokin Annabi Ishaq kenan, jikokin Annabi Ibrahim, 'ya'yan annabi Yaqub. Ko kuna cewa dukkan waɗannan kanu hudan, sun kasance Yahudawa ne, au nasara, ko kuna rai cewa nasara ne? In ku Yahudawa ne, kuna cewa su Yahudawa ne? In nasara ne, kuna cewa su nasara ne? Ko kuna raya haka a faɗin ku kawai ku riƙa ƙirƙira kuna faɗi? Ba haka ba ne, ba Yahudawa ba ne, ba nasara ba ne. In kuna cewa haka, to kul, ka tambaye su ya Rasulullahi, ka ce a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani bidinihim, da addinin da suke da kai, ko Allah ne ya fi sani? Ku za ku faɗi addinin da suke kai, ko Allah ne ya fi sanin addinin da suke kai? Qul a antum a'lamu amillah, a Allah ne ya fi sani kenan, ko ma'ana ku ba ku fi Allah sani ba. Ai Allah ya fi ku sani, ya san ba Yahudawa ba ne, ya san ba Nasara ba ne, ya san kan addinin da suke kai. To an haka ne Allah ya ce wa man azlam, waye ya fi zalunci? Babu wanda ya fi zalunci mimman katama shahadatan indahu min Allah, Fiye da daga ba wanda ya fi zalunci daga wanda ya ɓoye wata shaida da take a wajensa daga Allah. Wata shaida ce? Shine ya riga ya san duk annabawa ga kan addinin da suke, amma ya zo yana da awar cewa Yahudawa ne ko Nasara ne, ya ƙi bayanin cewa kan addinin Allah suke na musulunci. To wanda duk ya ɓoye wannan ba wanda ya kai shi zalunci. Ko wasu malaman suka ce wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci mimman katama shahadatan indahu min Allah, daga wanda ya ɓoye shaida da take wajen shi daga Allah, shine na sifofin manzon Allah da suka samu a cikin Attaura da wanda suka samu a cikin Injila, ko wanda annabi Allah subhanahu wataala ya ce annabiyal ummiyal ladzi yajidunahu indahum maktuban, ko allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Yahudawa sun samu manzon Allah rubuce a cikin Attaura, Nasara sun samu manzon Allah rubuce a cikin Linjila. Kuma Allah ya yi alkawari da su cewa za su bayyana wannan sifofin na manzon Allah ga mutane mabiyansu. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtaru. To sifofin manzon Allah da suka ɓoye, suka harrafa, suka canza, in an ce dogo ne, wato ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, su ce dogo ne. In an ce fari ne, su ce ba fari ba ne, don su harrafa mutanen su kasa gane shi. Allah ya ce to wanda suka yi haka ba wanda ya fi su zalunci. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu wanda ya fi zalunci daga wanda ya ɓoye wata shaida da ke wajen shi daga Allah na sifofin manzon Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malu, Ubangiji ta'ala ba mai rabkana ba ne game da abin da suke aikatawa ko abin da kuke aikatawa. Allah yana sanar da shi, bai mantuwa, bai gafala, bai rabkana, bai zamo bai san abin da kuke aikatawa ba, ya sani sarai, kuma duk abin da kuke aikatawa zai muku sakamako irin wanda kuke yi. Malamai suka ce jero wannan Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, Allah yana ta faɗin zuriyar Annabi Ibrahim a gurare daban-daban. Suka ce akwai wani abu a gurin, shine cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam har da Annabi Isa alaihi salam. Wannan Shehu radiyallahu anhu ya kawo a cikin tafsirinsa da aka tattara na fi riyadut tafsir cewa Annabi Isa alaihi salam yana daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim, wanda akwai Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, wanda kowa ya san irin alherinsa kuma ya san irin akasin alkhairinsa shi Hajjaju. To daga cikin abubuwan da yake yi, Hajjaju yana ƙin ahlu baitin Rasulullah, yana ƙin sharifai. Rannan shi Hajjaju sai ya ji wani malami yana cewa Alhassan da Alhussein, ‘ya'yan Sayyida Fatima, Allah ƙara yadda gare ta da gare su gaba ɗaya, suna daga cikin zuriyar manzon Allah. Saboda haka sai Hajjaji ya ce a kira wannan malamin, ko ya zo ya bani hujjar ya aka yi Hassan da Husaini suka zama zuriyar manzon Allah, ko in kashe shi. Ya zo ya bani hujja. Aka kira wannan malamin, Hajjaji ya ce hujja nake so a Qur'ani, ya aka yi Hassan da Husaini wanda annabi ba babansa ya haifa ba, mahaifiyarsa ya haifa, kuma ka ce zuriyarsa ne, ka zo ka ban hujja cikin Alƙur'ani. Wannan malami ya zo, sai Hajjaji ya ce kuma ba zan karɓi hujjai. Wal fa in hajjuka ko min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Yace to ba zan anshi wannan hujja ba, ba zan anshi wannan a matsayin hujja ba. Malaman tafsiri na cewa annabi ya kira Al-Hasan da Al-Husaini da a'a su ne wa abna'ana wa abna'akum, to ba zan anshi wannan a matsayin hujja ba, a dai bani wata hujja kawai. To sai malamin da yake yana da ilimi sosai sai ce zan baka wata hujjar da tafi wannan kaiwa matuka, kuma ba zan baka da wannan din da kake tunanin ita zan faɗi ba. Yace to gaya min wace hujja ce. Yace idan dan zamo wasu ƴaƴan mace ne shi yasa kake ganin dan an ce zuriyar manzon Allah ne an yi kuskure. Annabi Isa waye baban shi? Yace a ba shi da baba, shi mahaifiya gare shi kawai. Yace to yana daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ta wajen mahaifiyarsa. Ya aka yi ka samu wannan? Yace a Allah ne ya ce wa Wahab, yana magana Annabi Ibrahim cikin suratul An'am, ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Sai ya ce wa min zurriyatihi, yana daga zuri'ar Annabi Ibrahim, Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun Wa kazalika nazil muslim wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Isa wa Isa, sannan wa Iliyasa. Eh, to kaga Annabi Isa yana daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim kenan. Ta ina ya zama zuriyar Annabi Ibrahim? Ta wajen mahaifiyarsa Maryamu binti Imran. Saboda haka shi yana daga cikin ƴaƴa, jikoki, zuriyar Annabi Ibrahim, amma ta wajen mace. Saboda haka ni ma da wannan dalilin ne na ce Alhassan da Alhussein zuriyar manzon Allah ne. Shikenan Hajjaji sai ya karɓi wannan hujja, har ma ya bashi kyauta, ya ce to shikenan ya yarda da wannan, saboda ƙin shi ga jikokin manzon Allah. Ya ce to ya yarda da wannan, ya yarda jikokin manzon Allah ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah subhanahu wataala, Yahudi ke ta ƙoƙarin cewa ba Yahudi ne, Nasara ke ta ƙoƙarin nuna ba Nasara ne, suna ƙoƙarin nuna nasu ne. Allah subhanahu wataala ya kalubalance su, ya ce to ya za a ku ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, ya za a ku ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne, bayan Yahudanci bai faru ba sai dalilin Attaura? Ko Annabi Musa aka saukar mu Attaura, sai da ta zo sannan Yahudanci ya faru. Nasara, Annabi Isa aka saukar ma Injila, sai da Injila ta zo sannan ne da Annabi Isa ya ce man ansari ilallah, ko aka ce qala hawariyuna nahnu ansarullah, daga nan aka samu Nasara. Yahudawa kuma daga inna hudna ilaika, da suka tuba daga bautar dan maraki suka ce inna hudna ilaika, daga nan ake ce musu Yahudu, ma'anar Yahudu ya tubu, yana tuba. Kaga to ya za a ce Annabi Ibrahim ba Yahudu ne ko ba Nasari, wanda Allah subhanahu wataala cikin ayar suratu Ali Imran ya maida musu martani gaba ɗaya, ya ce ya za a ce Annabi Ibrahim ba Yahudu ne ko ba Nasari, wanda wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'dihi, ba a saukar da attaurar da Injila ba sai bayan wucewa Annabi Ibrahim. To ya za a ce ba Nasari ne ko ba Yahudi ne? Saboda haka duka ƙarya suke yi, shi ba ba Yahudi ba ne. Shi yasa Allah ya ta ƙarara ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Shi ba ba Yahude ba ne dan ba a saukar dan sai bayan wucewar shi Yahudanci ya faru. Shi ba ba Nasare ba ne dan sai bayan wucewar shi Nasaranci ya faru. Walakin kana hanifan, shi mai karkace ma duk wani addini ne na karkata na barna, musliman, musulmi ne mai miƙa wuya zuwa ga Allah, wa ma kana minal mushrikin, kuma baya daga cikin mushrikai. To shine Allah subhanahu wataala ya ce qul a antum a'lamu amillah, ku kuka fi sani da addinin su ko Allah? Allah ne ya fi sani. To ya ga muku ba Yahudawa ba ne, ba Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, shi musulmi ne. Saboda aiwa ma unzilat at-tawrat wal injilu illa min ba'di afala taqilun, ba ku da hankali ku tsaya ku lura ma ku gane cewa ai sai bayan wucewar shi ne ma sannan haka ta faru. Wai wato an sha yi ma Yahudawa wannan ilzamin da kansu su gane cewa abin da suka faɗi ƙarya ne. Bari ba da wani misali na Yahudawa. Yahudawa daga cikin maganganunsu akwai wani wanda ya zo ya yi Yahudanci sosai, sai ya tace su daga ya fidda ƙarerayinsu don ya nuna musu wannan maganganun naku a cikin littafin ku ba Allah ne ya saukar da su ba, ƙarawa kuka yi, ƙarawa kuka yi. Akwai wani wanda ake ce masa wato Baruch Spinoza ko Spinoza Baruch, wani in ban manta ba ya rayu ne a wajen Andalus ɗin nan, yankin Spain, wajen irin Kurɗuba ɗin nan. To shi Baruch Spinoza ya zo ya nuna yana tare da Yahudawa, ya karanta Attaura sosai sosai sosai, sai wannan da zai bar su sai ya musu wasu ishara ta wasu abubuwa, ya ɗauko wasu kalmomi, su suna ɗauka ko ya ban su yayi, ashe nan ko intikadi ne ya yi musu. Sai ya rubuta akwai wani guri Jabal Moriya inda aka ko inda aka gani da ko inda aka haifi Annabi Musa ne ko Annabi Musa ne, na manta. Wato akwai dai isharar da ya musu zuwa ga shi wannan Jabal Moriya ɗin. Ya ɗauki wasu kalmomi kamar guda biyar wanda shi suke ce ma Jabalullah. Wannan kalmomin he musu wani ilzami, in suna da tunani za su gane ya gano cewa ba zancen Allah ba ne. Na daga ciki sun yi magana kamar yanzu misali sai ka ce a wani rubutu naka sai ka ce lokacin da manzon Allah sallama ya zo daidai dutsen Huntuwa.
Kaga mai saurare zai gane mai ƙarya kake yi, saboda ai manzo Allah ya taɓa zuwa Huntuwa? Najeriya ma bai zo ba. To irin wannan ya musu wannan intiƙadi din su Yahudawa. Kwana biyu ya sa ban kiyaye abubuwan ba da ya duka, amma dai ya fidda musu abubuwa kaman guda biyar haka, cewa ana yi masa wahayi akan wato dutse ne wanda ake ma Annabi Musa wahayi a wajen, koko Annabi Isa ne, kamar dai na faɗa ya shige mun ƙwarai da gaske, amma dai sunansa Jabal Moriya. To da ire-iren waɗannan ya ware musu wasu abubuwa kamar guda biyar wanda goben Allah ya kai mu zan karanta mana su a ji, domin ayoyin duka suna magana akan Yahudawa ne. To za mu ji ƙalubalantar da shi Baruch Spinoza ya yi musu, wanda ya nuna musu cewa ba littattafan Allah ba ne, ga wani abu kun gaba kun faɗi an yi shi, shi kuma wanda kuke magana lokacin ma ya wuce sanda kuke faɗin wannan. To shine kamar misalin da Allah yake nuna musu, kuna cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, kuna cewa Annabi Ibrahim ba Nasari ne, gashi wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'dihi. In Allah ya da gobe za mu karanta abubuwan da suke faruwa abin da shi Spinoza Baruch ya gaya musu. To Allah subhanahu wataala da ya ce a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Allah bin ba mai rabkana ba ne game da abin da kuke aikatawa, ya sani kuma zai muku sakamako akan haka. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wataala ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Allah ya ƙara maimaita ta kamar yadda ya faɗi can baya cewa duk waɗannan bayan Allah da aka faɗi, waɗannan al'ummatai da waɗannan manzanni, wasu jama'a ne qad khalat wanda sun riga sun wuce, laha ma kasabat, abin da suka aikata na alkhairi ko aka san haka nasu ne, a kansu za su gani, su za su ga wannan sakamakon. Wa lakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata shi za ku gani a wajen ku na alkhairi ko na sharri. Wani bai yin aikin alkhairi a ɗauke a ba wani, wani bai yin aikin sharri a ɗauke a ba wani, kowa abin da ya shi zai gani. Saboda haka kowa ya ji da kanshi, ya ƙoƙari ya ma kanshi ƙoƙari, kar ka damu da wani, ka ta ambatan laifin shi, ka ji da naka. Wala tusaluna amma kanu ya'malu, kuma ku ba za a tambaye ku game da abin da suka zama suna aikatawa ba, kowa nashi za a tambaye shi, domin la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar nauyin zunubin wata rai, kowa nashi zai ɗauka, kowa nashi zai ɗauka. Wala yamiluna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, kowa zai ɗau nauyin zunubin shi ne, ba zai ɗauki na wani ba. Na'am.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wataala ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wataala dalilin saukar wannan aya shine lokacin da manzo Allah sallama ya koma Madina, ya riƙa kallon wato Baitul Maqdis, nan yake kallo ana sallah, a bisa sabanin maganganun malamai da yawa. Ma'ana manzo Allah yana kallon Baitul Maqdis, su annabi ya tadda Yahudawa da yawa a Madina. To kallon wannan wasu malamai sun ce kamar ɗan lallashin su ne, wannan zai sa kila su gane abin da hanya ɗaya ce su zo su musulunta. To da annabi ya ɗauki lokaci kamar wata 17 ko 16, fiye da shekara guda. To da ya ga dai tsaurin kan nasu ya kai ba za su zo su musuluntan ba, tunda Allah ya gaya mana cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda. Yahudawa suna da tsananin kiyayya ga masu imani, sai ya zama suna jin haushi, tsaurin kansu yayi yawa, ba za su musulunta ba. To aka ce sai manzo Allah sallama shikenan hankalin shi sai ya koma yana son ya ci gaba da kallon Ka'aba, a bashi dama ya kalli Ka'aba.
Domin nan ne alƙiblar Annabi Ibrahim. Shi ko yana kan addinin Annabi Ibrahim ne. To yana son ya kalli, a bashi dama ya koma kallon Ka'aba. To bai dai faɗi ba, amma in yana sallah yana ɗan kallon sama saboda Allah dai ya yi wahayin cewa dai a koma kallon Ka'aba ɗin. To yana jujjuya ganinsa zuwa sama haka haka. To a ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya ba da dama cewa ya kalli inda yake so ɗin, ya juya ya kalli Ka'aba ɗin.
صلى الله عليه وسلم.
To shine Allah ya ce idan aka yi haka ɗin zaka ji wawaye daga cikin mutane suna cewa, ah, to wannan wani irin addini ne, yau ana kallon nan, gobe ana kallon nan, anya addinin Allah ne? Saboda cewar a canza alƙibla ɗin, da ana kallon Baitul Maqdis a dawo kallon Ka'aba, ya sa raunana masu raunin imani da yawa daga cikin musulmai sun dinga yau da suna cewa kai, wannan ba daga Allah ba ne. Kuma Yahudawa sun san gaskiya ne, amma sai suka riƙa angiza wasu masu raunin imani cewa kai, wannan da Allah ku rabu da shi, wannan wani addini ne kuma. Sai suka sa wasu masu raunin imani suka ta yin ridda. To shine Allah subhanahu wataala ya ce idan haka ta faru, sai yaqulu sufaha'u minan nasi, zaka ji wawaye daga cikin mutane suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To menene kuma ya juyar da su daga alƙiblar da da suke kanta suna kallanta? Ita ce Baitul Maqdis. Da suna kallon alƙibla lafiya lau, kuma me ya juyar da su suka daina kallanta, suna challenging ɗinsu, wannan wani irin addini ne? Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce lillahi al-mashriq wal maghrib, ai mahuda rana da mafaɗarta duk na Allah ne. Allah da Umar can da kuga an kalla Baitul Maqdis da umarnin Allah ne, nan ma da kuga an juyo da umarnin Allah ne, ba haka nan kawai ake yi da ka ba. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗa, kuma akwai wasu maganganun bayan wannan. Saboda haka da umarnin Allah ne aka kalli can, nan ma kuma da umarnin Allah ne. Lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so shiryar da shi, ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Shi Allah shi ya ce a kalli can da, kuma yanzu shi ya ce a kalli nan ɗin. Saboda haka ba wani matsala a ciki, masu raunin imani ne kawai ke samun matsala da Yahudawa da sun san gaskiya suke angiza su. Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم.
ليضيع إيمانكم.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah subhanahu wataala ce kamar yadda ka ji hakan nan al'amarin alƙibla ɗin nan da muka canza, muka yi mu muka ce a kalli can Baitul Maqdis, yanzu kuma muka ce a kalli nan, muna yin yadda muke so. To kamar haka ne ja'alnakum ummatan wasatan, muka sanya ku ku al'umman manzon Allah kuka zamo al'umma wasaɗan, zaɓaɓɓu, adalai. Duk malamai sun fassara khiyaran udulan, muka sanya kuka zamo zaɓaɓɓu kuma masu adalci. Me yasa muka sa kuka zama zaɓaɓɓu? Allah ya fara cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Sannan nan kuma ya ce ja'alnakum ummatan wasatan. To duka biyun Allah ya sanya ku al'umma zaɓaɓɓu kuma masu adalci. Saboda me? Ba mai ba da shaida sai adali, ko sai adali shi ke ba da shaida. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce mun sanya ku al'umma zababbu adalai litakunu shuhada a 'alan nasi. Mun sanya ku zamo zababbu adalai don ku inganta ku zamo shuhada a 'alan nasi, masu ba da shaida ga al'ummatan duniya. Duk al'ummatan da Allah ya aiko, ku ne za ku ba da shaida a kansu. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzan Allah ya zamo mai shaida gare ku.
نعم.
In an ji ranar alƙiyama, hadisai duk sun nuna haka. Allah subhanahu wataala zai tambayi manzannin da ya aiko, kuma zai tambayi su waɗanda aka aika ma manzannin. A waɗanda aka aika manzannin, Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi su wanda aka aika musu manzannin, su ma manzannin za mu tambaye su. To idan aka yi tambayar su waɗanda aka aika manzannin za su ce su mu ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba wani mai bishara ko mai gargaɗi da ya zo mana. Su kuma annabawan za su ce a ƙarya suke, mun gaya musu. Misali annabi Nuhu, ka gaya musu? Zai ce na gaya musu. To waye shaidar ka? Zai ce al'ummar annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ku da gaske kuna shaida? Eh, lallai waɗannan ƙarya suke, shi annabin ya isa. Ina kuka samu labari? Mun san ba ku zamani ba. Allah, zancenka gaskiya ne, ka aiko mana da manzo, ya zo mana da alqur'ani wanda la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, barna ba ta zuwa masa ta gaba ko ta baya, da gaskiya ya zo. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, da gaskiya muka sauka. A ciki ka gaya mana inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl, sai mu karanta. Sai Allah ya ce wane ne shaida ku kuma? Sai mu ce manzon Allah. Ka yadda da abin da suka faɗi? Ya ce eh, na yarda kan abin da suka faɗi, haka ne. A ce to kai amintacce ne, ai shikenan. Saboda haka mu za mu ba da shaida kan al'ummatan da suka wuce cewa da gaske an gaya musu, an kawo musu saƙo. Kaga magana Allah ta fito ko?
Yeah.
Allah subhanahu wataala ya ce wa kallon Makka, kallon Ka'aba kenan, ba mu sanya ta ta zama komai ba illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai dan mu bayyanar da waye zai bi manzon Allah. Da mun san Baitul Maqdis din can kake kallo, to ba mu ce ka dawo nan ka ci gaba da kallon Makka ba. Illa lina'lama, Allah ba za a ce dan ya sani ba, ya riga ya sani. Sai dan mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, waye mai ƙarfin imani wanda manzo na cewa Allah ya yi wahayin a koma kallon Ka'aba zai juyo ya bi manzon Allah. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya da kan diddigen sa ya ridda ya ce kai, wannan wani irin addini ne? To mun yi haka dan mu gane masu imanin gaskiya wanda za su bi manzon Allah da kuma waɗanda za su ridda su ce su ba su yarda ba, masu raunin imani. Kuma Allah ya bayyana da haka dan an gani. Mimman yanqalibu ala aqibai, Allah ce wa in kana lakabiratan, ko da yake canza alƙibla ɗin nan da aka yi a ce a bar wancan a dawo wannan, lakabiratan, abu ne mai nauyi, yana da wahala ƙwarai da gaske. Illa alal ladina hada Allah, sai dai a wajen waɗanda Allah ya shirya su, ba su ganin su sun san Allah ne ya ce ai ba wani matsala. Amma masu raunin imani suna ganin ha ba ya za a yi haka ta yi, har ma wannan ya sa su bar addinin su. Shine Allah ya ce wa in kana lakabiratan illa alal ladina hada Allah. To daga nan masu ƙarfin imani din irin su sahabban manzon Allah da sauransu wanda suka tsayu akan imani sun juya sun ci gaba da kallon inda aka ce a kalla. Musamman bayan manzon Allah ya gama Maqdis, a dawo kallon masallacin Masjidil Haram, masallacin Ka'aba na Makka. Suna cikin wannan sallah ko sun yi raka'a biyu ne ba su gama ba, kawai sai suka juya suka bar saitin Qudus din suka kalli masallacin Makka din. Saboda tsabar imani da ba su da ja in an ce Allah ya ce, su ne waɗanda Allah ya ce illa alal ladzina hada Allah. To daga nan sai damuwa ta fara damun su. An ce sai na Umar ya ce to ƴan uwanmu da yawa sun mutu tun kafin a canza alƙibla, sun yi salloli da yawa, to ko ya sallolin su ko Allah zai karɓa ko kuma ba za a karɓa ba tunda ba masallacin Makka suka kalla ba. Allah ya ce wa shine Allah ya saukar da wannan wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Eh, ai bai in Allah ba zai, kamar ka ce Allah bai zamo zai tozaltar da sallar ku ba, shine imanakum ana sallar ku, Allah ba zai tozaltar da sallar ku ba, ai zai ba ku lada. Waɗanda suka riga suka koma zuwa ga Allah, ba ma su ba, har kuma da kuke nan wanda kuke sallah da, Allah ba zai bata ta haka nan ba, zai ba ku lada. Ai can din ma dama shi ya ce a kalla. In ma an ga wanda ba suka ce kawai manzo Allah ne ya kalla, ai duk abin da manzo Allah ya da umarnin Allah ne. To Allah ba zai tozaltar da imanakum, sallolin da kuka yi a can ba, zai biya ku lada. Malamai suka ce an kira sallah da iman ne saboda shi imani ai niyya, niyyatun ne wa qaul wa amal, ko niyya ne da zance da aiki, ma'ana itiqadun bil qalbi wa qaulun bil lisani wa amalun bil arkani.
No.
Ai shine imani ko? To ita ma sallah mece ce? Ita ma da me take farawa? Niyya, itiqadun bil qalbi. Ina ne mahallin niyya? Alqalb ko?
Sai wa qaulun bil lisani, kana yin niyya zaka ce Allahu akbar, ka fara qaulun bil lisani, sai amalun bil arkani, kai ruku'u, kai sujada, kai waye. Shi yasa Allah ya kira sallah da imani. Shi ma imani i'tiqadun bil qalbi ne, qaulun bil lisani wa amalun bil arkani. To shi ma haka imani yake, haka sallah take, haka imani yake. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah bai zamo zai tozartar da sallar da kuka riga kuka yi a ɓangaren masallacin Qudus ba, domin inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Ai Allah ba zai yi haka ba, domin hakika Allah bin nasi la ra'ufur rahim, mai tausasawa ne, mai rangwame ne, mai jin kai ne ga mutane, musamman bayansa masu imani. Allah mai jin kai ne gare su, ba zai tozartar da sallar sai ce ta tafi haka nan ba. Ai akwai ra'afa, akwai rahma a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka zai biya sakamako akan sallar da aka yi da kafin Allah subhanahu wataala ya ce a canza alƙibla din. To idan muka zo gobe ranar rufewa, za mu tashi da kannara ta kalluba wajhika fis sama'i. Allah zai faɗi yanda aka yi dalilin canza alƙibla din. Kannara ta kalluba wajhika fis falan walli annaka fawalli wajhaka, da sauran abubuwan da suka faru za mu faɗe su, kila har za mu kai kan sumuni alhaqu min rabbika, sannan sai mu kwana. In Allah ya kai mu baɗi sai mu dasa daga inda muka tsaya. Muna ƙara tunatar da al'umma cewa in Allah ya kai mu gobe za mu rufe wannan karatu da muke na tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka na Tudun Wada a nan garin Funtuwa a layin Mai Unguwa, insha Allah ta'ala. Da fatan duk abubuwan da muka faɗi na daidai Allah ka ba mu ladan su, wanda yake kuskure ne kuma aka samu kuskure to Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka fahimtar da mu ka sa ba za mu sake yi ba, Allah ka sanar da mu abin da mu sani ba, Allah ƙara mana basira da fahimta da himma da hazaka da ƙwazo da ganewa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mamatanmu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
Amin.
Musamman kamar yadda malam ya faɗa da wajen karatu, ba za mu manta da wato mahaifiyar mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, Allah ya mata wa'adi, Hajiya Safra, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Yanda malam ya mika ta'aziyya ɗazu da yawunsa, muna mika ta'aziyya ga mai girma gwamna da kuma 'yar uwarsa, yayarsa Hajiya Hawwa'u Radda. Allah ya ma mahaifiyarsu rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sada ta da rahama, Allah ya sa tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran dukkan mamatanmu, Allah ya yafe musu. Mutanen wannan masallaci wanda muka yi ma addu'a kwanaki, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ƙara musu rahama, ya lulluɓe su da rahama. Ba za mu manta da 'yan kwamitin wannan masallaci ba, duk da gobe za mu yi addu'a ta musamman, to amma gaskiya ba mu mantawa da su. Gaskiya 'yan kwamiti ne masu ƙoƙari ƙwarai da gaske, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu himma ƙwarai da gaske. Duk wanda ya taimaka wajen yada addinin Allah ya shiga cikin wanda manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, ku taya ni isar da saƙon Allah ko da ku aya ɗaya ne, wanda ya sani ya gaya ma wanda bai sani ba. To duk wanda ya taimaka ƙwarai da gaske ko da wani irin shawara ne wajen yada wannan sako, to hakika shi ma ya taimaka manzon Allah wajen isar da saƙon Allah. Hanyar yada saƙon da take tafiya yanzu ba, musamman Malam Zaharaddini Ibrahim, wanda yanzu duk ƙasar nan inda ka shiga arewacin Najeriya nan har da kudanci ba wanda bai san shi ba dalilin wannan yada saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai wani ma ɗan nan Funtuwa ne amma bai san cewa a nan yake ba. Akwai wanda ya samu ya ce wanda Allah shi ma Zaharaddini nan a Abuja yake, can wajen su professor, ko a wajen su Imam Junaidi yake a Bauchi. Na ce mai to taso mu je, ga yanan kusa da kai ma yake. Sai ga ashe layi ɗaya ma suke, ga shagon shi ga nashi, amma bai ma san shi ba ne. To kaga kowa ya shaida irin himmar da yake yi. Allah subhanahu wataala dama ya ce wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku ta yin aiki, abinda kuke yi Allah zai gani, dama ya gani, manzo Allah ma zai gani, mu'minai ma za su gani, kuma Allah zai saka muku, ba zai ƙyale ku haka nan ba. Saboda haka duk wanda yake taimaka ma hidimar addini da yaɗa saƙon Allah da manzon Allah, to muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizani na hasanat nashi a ranar alkiyama, ya tashe mu baki ɗaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi. Allah ka ba mu alkhairin duniya da na lahira, Allah ka kiyaye mu sharrin duniya da na lahira, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ka sa mu gama lafiya. Mala ai mana addu'a.
صلاة تفتح لنا بها
Amin. Amin.
بها عنا أبواب الشر والتأثير.
Amin.
لنا وليا ونصيرا.
Amin.
أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
سلام على المرسلين والحمد لله.
Salli ala Muhammad.
Amin, amin.
Amma sai na hango gashi ka shigo.